الله عليه.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Rabin Ilimi, shirin da kuke aiko da tambayoyinku na ƙashin kanku, wanda kuma Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Malam, sai ai sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke nan Kano, Najeriya. Na.
To malam, mai tambaya ta farko take cewa Huraira daga Madina, malam, ina aiki, duk wata ina biyan bashi da kuɗin da nake ɗauka. Layya ta wajaba a gare ni?
To. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Mai tambaya ta farko take cewa tana Saudi Arabia, ainihin tana aiki, ana bin ta bashi, duk abin ta samu tana biyan bashi. Wai layya ta wajaba a kanta? Eh, layya in kana da iko shine wasu malaman suka ce ta zama wajibi, amma ko kana da iko wajen wasu malaman sunna ce mu'akkada. Amma idan ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man kana lahu si'atun falam yudahi fala yaqrabanna musallana, duk wanda ke da ikon layya, ranar layya ta zo ya ƙi siyan dabba ya yanka, to fala ya qarabanna musallana, kar ya zo filin idi, ba ma bukatarsa. To suke nuna cewa ko da sunna ce, sunna ce mu'akkada, yana da ƙarfi. Baiwar Allah, walaysa wajibin bi laqatadar, duk abin da ba ka da iko wajabci ya saka, ko da wajibi ne. Ki biya bashin ya fi ki layyar, matuƙar kin san akwai bashin. In kuma akwai hali sai ki haɗa guda biyun duk ki amfani da su. Ƙa'ida ce, mahama amkana jam'i aw lamina tarjihi. In abu biyu na da amfani za a iya haɗa su amfani da su, to sai ki haɗa duk ki biya bashin ki layyar. Amma idan ɗaya za a yi, ki biya bashin ya fi ki layyar kuma, wallahu alam.
Sai mai tambaya ta gaba yake cewa malam, mutum ne ya karɓi kuɗi a wajen iyayensa zai yi abu, kuma yi saɓanin abin da ya gaya musu zai yi. Shin ya ci haram? Daga Muhammad Usman.
Muhammad Usman ke cewa mutum ya karɓi kuɗi gurin iyayensa wai da niyyar zai wani abu, sai kuma ya canja ya yi wani abun da ba wanda ya ce zai yi ba, wai ya ci halal ko ya ci haram? To ai abin da za ka yi ne ba mu sani ba menene na farkon, kuma na biyun ba mu san menene ba. Amma a musulunci ya halatta idan za ka yi wani abu sai ka ga wanda ya fi shi, to a musulunci ya halatta ka canja din. Abu ɗaya ne kawai don su yarda da kai, ka koma ka gaya ka ce abin nan da na ce maku zan yi ba shi na yi ba, na yi wanda ya fi shi, saboda gobe su yarda da kai, kar ka sake faɗar magana su ce da kai maƙaryaci ko mai ha'inci ko mai kama da wannan. Wannan shine kuma, wallahu alam.
Sai wannan yake cewa ana nafila kafin sallar la'asar?
Yake cewa ana sallar nafila kafin sallar la'asar? Amsa, ana yin nafila kafin sallar la'asar, tana cikin ma sunanin rawatib. Akwai nafilfilu raka'o'i guda 12 da manzon Allah sallallahu alaihi cewa duk wanda ya riƙe su, buniya bihinna baitun fil janna, da su ne za a mai da yashi da bulo da siminti a gina maka gida aljanna. To akwai raka'a biyu kafin la'asar, tana cikin guda 12. Amsa dai za a iya yi, ya halatta, tana cikin ma sunanin rawatib kuma, wallahu alam.
Sai wannan mai tambaya ta gaba take cewa mutum ne ya yi niyyar yin azumin nafila, kuma sai ya makara bai yi sahur ba, ya fasa ya ci gaba da cin abincinsa. Yaya hukuncin niyyar da ya ɗauka?
Mutum ne ke so, yake cewa mutum ne ke so ya azumin nafila, kuma ya waye gari bai yi sahur ba, kuma sai ya fasa azumin ya ci gaba da cin abincinsa. Wai yaya matsayin haka? Baka saba wa Allah ba, babu wani haramci, dama baka ɗauka ba. Abinda Allah baya so, wala tubdilu a'malakum, ka fara aiki ka rusa, shine haramun. Amma baka fara ba, kana da niyyar yi, kuma aiki ba na dole ba, sai ko mantuwa ko shagala ko sakaci yasa baka yi ba, baka saba Allah ba. Da na dole ne to hukuncin sa daban. Amma kishiyarsa kuma, ka kai ƙarfe 8 ko 9 ko 10 baka karya ba, kana so za ka yi azumin nafila, ya halatta lokacin ka ci gaba da shi, ya halatta in dai na nafila ne. Farilla ce ba a yi sai an kwana da niyya. La siyama liman lam yubayyit siyam, Kama qala sallallahu alaihi wasallam, nala ce babu azumin farilla sai ka kwana da niyya kafin alfijir, amma na nafila za ka yi kuma wallahu a'lam.
Sai wannan take cewa mijina ne suka samu saɓani da iyayena, sai ya ce mu bar garin, ni kuma bana so in bar garin saboda ina tunanin iyayena ba za su ji daɗi ba na saɓa musu. To ya shine na ce ya sake ni, yaya hukuncin haka?
To take cewa mai gidanta ya ce su bar gari saboda sun saba da iyayenta, to ita kuma tana kallon ba ta iya barin iyayenta ba, akan haka ta ce ya sake ta. Waya matsayin haka? Eh, to gaskiya maslahar aure daban, maslahar iyaye daban. Amma shi me yasa har yake rigima da iyayen naki? Me yasa ba su fahimci juna ba? Na fi ganin laifinsa shi mai auren, domin da ba su yarda da kai ba za su aura maka ita ba, da ba sa ganin mutuncin ba za su aura maka ita. Akwai wata illa a jikinka. Akan haka tunda ainihin iyayenki tsakaninki da su akwai mutuntawa da fahimta, ki yi ƙoƙari shi ki ɗuna masa daidai. Wane iyayen nan na fada ba sa son ka, ba za su bani kai ba, za su aura min kai ba. Ki nuna masa a hankalce, ko ki gaya ma wasu da yake jin nauyi su je su nuna masa gaskiya ya fasa wannan tafiyar. To kuma in ya tafi ma ina zai je? Da ma a ce ma'aikaci ne yana aiki a Kano, aiki ya mai da shi Lagos ko Sokoto ko Maiduguri, wannan daban. Amma zai ƙaura da ke dan iyayenki, to laba ki zai da su. Idan abu ya gagara kika gaya masu haƙƙi ba su yi ba, cewa ya sawwaƙe maki, ni a tawa fahimta baki saba Allah ba, kuma wallahu a'lam.
Sai wannan take cewa menene hukuncin matar da take azumi ta ji wani abu a ranta har abu ya fita a jikinta?
To take cewa menene matsayin matar da take azumi har ta ji wani abu a ranta har wani abu ya fita a jikinta, waya matsayinta? Kin saba Allah. Saboda abin da ya shafi sha'awa akwai gudunmuwar bani adam, amma kawaɗir ƙwaƙwalwa ta hango maka abu kai sha'awa, wannan daban. Kowa zai iya zo masa kamar network yana yawo, amma ya tabbata a zuciyarka har sai ya tabbata ne zai ba da saƙon fitar wani abu. Ka saba Allah ko kin saba Allah, ko ma namiji ne ko mace, yin hakan ba daidai ba ne ba. Abin da ya fitan nan wani abu ta ce wani abu, abin da ke fita a tsiraicin ɗan adam abu uku ne zuwa huɗu. Fitsari yana fita, mazi yana fita, wadi yana fita, mani yana fita. Idan wannan guda uku ne, fitsari, mazi, wadi, duk gaba ɗaya ba sa karya azumi, amma alwala ta karye. Amma idan mani ne, alwala ta karye kuma kin samu janaba, sai kin yi wankan janaba, kuma azumin ki ya karye, sai kin yi guda 60 kafara, kuma sai kin rama wannan ƙwaya ɗaya. Wannan shine kuma wallahu alam.
To kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya aiko da tambayoyinku a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, Mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare. Yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
To, barkanmu da dawowa. Malam, mai tambaya ta gaba Hajiya Sahura Maman Maryam ta ce, shin dole sai mutum ya yi azumin 10 na watan Zulhajji?
To, maman Sahura take cewa wai watan Zulhajji da ya kama ana azumi 10. Take cewa wai dole ne? A ba dole ba ne ba. Da watan Zulhajji zai kama har kwana 10 baki azumi ɗaya baki saba Allah ba. Babu wani umarni da ya zo wanda ya ce sai an yi azumi. Abinda umarni ya zo babin targibi ne, ba umarni ba ne ba. Kwaɗaitar da musulmi aka yi, ku yi aiki mai kyau, aikin samun lada a cikin kwanakin nan guda 10. Ma min ayyamin al'amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Babu lokacin da aiki Allah ke ganin daraja aikin kamar kwanakin nan guda 10. Ana kwaɗaitar da ku ne ku yi aikin kirki, ka yi nafila, ka yi karatun Alkur'ani, ka yi azumi in za ka iya, ka yi sadaka in za ka iya, ka yi ziyara in za ka iya. Duk aikin da al'amalu salih yana ciki, ba sai azumi ba. Tambayar ki, idan baki azumi 10 kin saba Allah? Baki saba Allah ba, ko ƙwaya ɗaya in baki saba Allah bare 10. Kuma wannan shine, wallahu a'lam.
Sai wannan yake cewa meye hukuncin wanda yake son matar aure?
Take cewa ko yake cewa menene hukuncin wanda ke son mata aure? Ya yi haramun, ya yi kaba'ira, ya ɗauki manya-manyan zunubai guda biyu, ga haƙƙin Allah, ga haƙƙin mai gidan nata. Wal muhsanati minan nisa, mata karadu, matan aure suna cikin matan da aka haramta ka nemi aurensu. Lafazin Alkur'ani ne. To duk wanda ya nemi mata aure da aure ko da baki, to ainihin ya shiga haƙƙin mai matar kuma ya shiga haƙƙin Allah. Kana ɗauke da manya-manyan zunubai guda biyu, kuma an ba dan sharrin shaiɗan duk matan duniyan nan ka rasa za ka nema sai matan aure. Wannan shaiɗan ya ci nasara a kanka. To tambayar ka dai, haramun ɗin ma zambun murakkab, zunubi ne mai bene hawa hawa, sai kai ƙoƙari ka daina tun baka haɗu da Allah ba kuma, wallahu alam.
Sai wannan yake cewa, malam, ina so a bambance mun boka ko kuma duk wanda yake ba da maganin gargajiya, maganin ice, boka ne. Lawal daga Huntuwa.
Lawan daga Huntuwa yake cewa wai duk mai ba da maganin gargajiya boka ne? Magana ta farko, ko kuma a yi masa bayanin waye boka. To tambaya ta farko, ba duk mai ba da maganin gargajiya ne boka ba, a'a, ba haka ba ne ba. Waye boka? Boka shine makaryaci, azzalumi, dan duba, wanda mafi yawa masu wasu kafirai ne ma, amma ba san kafirai ba ne ba. Bar ganin kana sallah kana ambatan Allah, boka da dama kafirai ne. Alkur'ani ya mana bayanin cewa masu koya mutane sihiri 'yan bokaye ne. Fala yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Ce kar ka kafirta fa, kafirci ne.
Bokanci ne manzon Allah ke cewa an kaje wajen boka sai ka kwana 40 ma Allah bai karɓi sallar ka ba. To me ya haɗa mai maganin gargajiya da boka? Matsalar da aka samu, kayan magunguna yake ajiyewa kusa da shi, sai ka ɗauka mai magani ne, boka ne. Wani kuma ya ce da su malam, musamman mata. Mata suna ganin duk mai harkar boka ce da shi malam. To kaga gara ma masu haɗa shi da mai maganin gargajiya ɗin. Su uku ne: akwai malamin addini, akwai boka, akwai maganin gargajiya. Maganin gargajiya likitanci ne, musulunci ya yarda da likitanci. Yanda aka yarda da likitanci na asibiti, haka musulunci ya yarda da likitanci na maganin gargajiya. Almuhimmi dai ka san maganin, ko shi likitancin ai ba iska suke kama suna mai da magani ba. Kayan gargajiya ce suka sa kimiyya, suka auna, suka sarrafa, aka canja masa gida da kwali da leda, suka ɗauka ba wancan ba ne ba, ai ilimi ne. To almuhimmi dai ba da maganin gargajiya halal ne a musulunci, bokanci haramun ne a musulunci. Wannan shine bambancin su. Wancan boka makaryaci ne, dan wuta ne, matuƙar ba tuba ya ba. Kuma almuhimmi babbar matsala ma, musamman matan Hausa Fulani suna yadda da boka. Kuma wannan Najeriya, cikin abin da ya ƙara kashe Najeriya nan bokaye ne. Duk zina canza da ake da yara ƙanana daga bokaye ne. Duk neman maza da ake daga bokaye ne. Sai a ce je ka yi kaza, tsafe-tsafe, je ka samo akuya ko kaza, duk daga bokaye ne. Tun ana neman kaza baka, aka koma bakin ɗan akuya, aka koma jaki, sai aka koma mahaukata. To yanzu an koma matan lafiyayyu, sai aka koma a ce a yanko tsaraccin mace ko nonon mace ko tsaraccin namiji. To ta koma ma gaba ɗaya kowa ma kama ake ana tsafi da shi. Duk sharan boka ne, su suka kashe wannan Najeriya. Abin da muke roƙon Allah ya kawo lokacin da gwamnati za ta mai da hankali kan bokaye. Boka haramun ne, bokanci haramun ne, kuma wannan shine, wallahu alam.
Sai wannan take cewa, malam, ina so a yi min bayani akan sujjadar godiya ga Allah, daga Muhammad Nasir Funtuwa.
Muhammad Nasir daga Hondo yake cewa yana so a masa ƙarin bayani akan sujjada ta godiya ga Allah. Akwai abin da ake cewa sujudu shukuri. Idan Allah ya maka ni'ima, ka faɗa kai goshinka ƙasa kai sujjada ga Allah. Haka manzon Allah yake yi, ko labari aka bashi cewa ai gari kaza sun musulunta, yana tsaye sai ga ya sujjada, su kai goshinsa ƙasa, ya yaba ma Allah, ya jinjina Allah, ya yi tasbihi. To godiya ce. To wannan ibada daga manzon Allah aka samo ta. Kuma matuƙar musulmi na kirki ne, to ya zamanto mai gode wa Allah. Idan kana gode wa Allah a rayuwar da ya baka, a sana'arka, a aikinka, to shine zai baka damar haka iya gode masa a sujada. Amma matuƙar ba ka gode wa Allah a kyautar da ya maka, to ba za ka samu damar masa waccan sujada ba. Domin wannan sai kamala ke sa mutum ya ga kimar Allah, ya faɗi ya kai goshinsa da hancinsa ƙasa. Ƙarshen tawadu'u shine kai goshi ƙasa. Shi yasa manzo Allah ya gaya cewa duk wanda ya kai goshinsa da hanci ƙasa, idan ya roki Allah, idan kana da buƙatar roki Allah lokacin, saboda ka nuna Allah kai baka isa ba. Dan adam ya samu kuɗi ko mulki ko wadata, sai ga yana hura hanci. To kai kuma sai ka ce a'a, wannan hancin da ake hurawa kai bari ka kai shi ƙasa ka nuna Allah baka isa ba. To sai Allah ya ce to wannan ya yarda shi bawa na ne. Me yake so? Allah ba na aure, Allah ba na kuɗi, Allah ba na ilimi, Allah ba na mulki, sai ga ya baka. To wannan shine sujudu shukuri. Duk wanda ya saba gode wa Allah, to sai Allah ya tashi da gode masa a cikin sujada. Manzo Allah yayi duk littafin musulunci fiqhu makarana, za ga inda musulunci ke karantar da falalar sujudu shukuri. Wannan shine kuma, wallahu alam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Rabin Ilimi. Malam, sai a sallama da masu kallon mu.
To dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mulki Rijiyar Lemo nake sake cewa dai abin da muka gaya maku saƙo ne Allah ya turo. Manzo Allah ya ce la nabiyya ba'adi, bayana ba wani annabi. Kuma sai ya ce al ulama warasatul anbiya lam yuwarrisu dirham wala dinar. Malamai su ne magada annaba. Ya ce balligu anni walau ayatan, saƙon da Allah ya koni ku isa mun da shi ko hukunci ɗaya ne. To muna fata wannan saƙo daga mujallar Matashiya cewa Allah ya sa ya je kunnen ku a daidai, Allah ya sa ku fahimce shi a daidai, Allah ya sa mu haɗu mu yi aiki da shi. Manzon Allah ya fari da ranar alkiyama. Sai lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To layya kuma tana da falala ga lokacinta, tunda akwai ibada mai lokaci, ita kuma wannan lokacinta ya matso.
Wanda yake da iko ya layya, wanda bai yi layya ba yana da iko ya saba Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ke cewa duk wanda ke da ikon layya idan ya ƙi, to kar ma ya zo filin idi, ba ma buƙatar zuwanka. Kuma layya ibada ce mai zaman kanta, wanda ainihin akwai rago, ana layya ne da dabbobi guda huɗu: shanu mace da namiji da ana layya da su. Haka ana layya da raƙumi mace da namiji, ana layya da rago da tinkiya, ana layya da ɗan akuya, duk ana layya da su. Su ne ainihin al'an'am, dabbobin ni'ima. Ba a layya da dabba komai tsadarta in ba wannan guda hudun ba. Idan jimina ko ɗawi su kaso shi miliyan da yan kai layya, Allah ba zai baka lada ko ta kwabo ba. Kuma wannan kuɗin layya, gara ka siyo dabbar ka yanka ka ba mutane, ka siyo dabbar 100,000 ka bayar a kan layin wannan ibada, ya fi ka ɗauki 200,000 ka ba mutane, sai da zaman kanta take wannan. Kowace ibada tana da kisimi, tana da ɓangarenta. To in ba ita ba, in ka ɗora wata gurin ba za ta yi ba. Kamar yadda ga azumi daban, sallah daban, to haka shi ma a wannan ɓangaren yake. Ibada ce mai zaman kanta. Allah ce fa kulu min ha wa at'imul ba'is al faqir, ka ci kai da kayanka, ka ci da iyalanka, kuma ka ba talaka alba'is wanda ke da buƙata. Fakiri, alfaqir shine faqar wanda yake da ƙashin wuya saboda babu. Akwai wanda shi baya samun cin nama sai irin wannan lokacin. Idan kuka ja da baya ba kwa yi, to wannan sauƙin da talakawa suka samu za a rasa shi. To ƙarshe kuma ku yi dan Allah. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Ba ruwan Allah da naman, ba ruwan Allah da zubar da jinin, tsoron Allah da aka sa ciki shi Allah ke kallo. To muna roƙon Allah ya wadata masu iko su yi, ya ba su ikon su yi, kuma wanda ba su da shi Allah ka hore masu, masu shi kuma Allah ka ba su ikon yi, wanda ba su da shi Allah ka ba su dangana.
Amin. Amin.
Allah ka sa mu tarayya a cikin aiki da wakilcin kujerar manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Jamil Lawal Yakasai har ma da Bashir Muhammad, Fatima Abdulhadi Hotoro, Rufaida Idris Gawuna, sai kuma jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma Ahmad Haisam da ya jimirin sada ni da ku. Sunana Maryam Muhammad nake cewa mu haɗu da ku a wani lokacin.
محمد صلى